Yadda za ku bibiye duk abubuwan da wani yake yi a WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani daki-daki, step by step, yadda za ku bibiye duk wani wanda kuke so ku bibiya a WhatsApp. Wannan bidiyo din na yi for educational purpose ne, domin taimakawa iyaye da sauran waɗanda kuke da haƙƙi a kansu, kuke son ku dinga ganin shin suna yin abin da ya dace a WhatsApp ko ba sa yin abin da ya dace. So idan kana so ka dinga bibiyan irin yaran ka ɗin nan, waɗanda ƙananan yara waɗanda kake son ka dinga ganin abubuwan da suke a WhatsApp, shin alkhairi suke ko kuma ba alkhairi ba. To a wannan bidiyo zan muku bayani yadda za ku dinga yin wannan cikin sauƙi a cikin WhatsApp, babu wani wahala. So the first thing da za ku yi, already dama wayan yaron ka yana hannunka, sai ka ɗauko wayan shi a hannunka ka riƙe shi. Bayan ka riƙe shi, sai ka yi abubuwan da zan nuna muku a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu shiga kan WhatsApp ɗin muku ga abin da zan nuna muku, fara sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin mutane da yawa su amfana, iyaye su amfana da wannan bidiyo ɗin. Sannan kada ku manta ku yi liking wannan bidiyo ɗin. Duk mai son ya dinga bibiyan mu zai iya subscribing ko.